Masu kallo da saurare, Wannan da kuke gani jerin gwanan motoci ne wanda suke kamar na ɗaukar yara, wanda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf ta wato samar da nufin wato samarwa yara mata sauƙin zuwa makaranta, wanda wannan motoci kamar yadda kuke ganin su iya ganin ku za su dinga sammako ne da nufin ɗaukar yara mata 'yan sakandare suna kai su makarantunsu daban-daban, kuma suna ɗauko su suna mayar da su gidajensu daban-daban.
Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Gashi nan dai kamar yadda kuke gani da idonku, wannan motoci ni kaina ba zan iya lissafa muku iya adadin yawansu ba, kuma idona baya iya hango wato kamar tsayin inda motocin suka ƙare. Sai dai watakila shi mai girma gwamna da ke shine ya samar, shine kaɗai zai iya cewa watakila ga adadin wato yawan waɗannan motoci, amma dai ni kan ba zan iya gaya muku adadin su ba dan iya kirgata na yi, wanda idan Allah ya sa wannan abu ya ɗore, za a iya cewa kamar yanayin da mata suke shiga ko kuma 'yan mata suke shiga na tafiya makaranta na wahalhalu da suke fama da shi kamar ya zo ƙarshe kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wancan da kuke gani kwamishinan ilimi ne na jihar Kano, ya tsaya yake kallon, wato ya gani na aiki yake ɗago min hannu ta motarsa da ya wuce. Gashi nan kamar yadda kuke gani, duk iya waɗanda suka wuce har yanzu waɗannan motoci ga su nan iya ganin ku, motoci ne ga su nan manya-manya da ƙanana wanda gwamnatin jihar Kano ta samar da nufin wato da nufin sauƙaƙawa 'ya'ya mata a zuwa makarantu na sakandare, wanda wannan gaskiyar magana ba ƙaramin haɓaka harkar ilimi zai yi ba a wannan jiha tamu mai albarka. Kamar yadda kuke gani, ga su nan ana yawo ne da su a tsakiyar birnin Kano, ana gaya wa al'umma cewar waɗannan motoci yanzu haka za su fara aiki daga wannan sati idan an koma makaranta. Bayan haka kuma ana umartar dukkanin ɗalibai su ci gaba da amfani da wannan mota. Motoci ne da gwamnati ta samar domin su, domin jin daɗin su. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce kusan mota ta ƙarshe wadda take wucewa a cikin waɗannan motoci ga su. Na gode, salamu alaikum.